Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau 1 ga watan 2 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu damar ziyartar wannan gari na Ningi Local Government, Bauchi State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi taimake mu. Ningi ita ce wadda Masussuka tana ƙarƙashin wannan local government na Ningi. Kuma wannan tafiya tamu za mu kai ziyara wani wuri, muka yada zango a nan Ningi don gaisawa da 'yan uwa muminai waɗanda suke Ningi da kuma kewayen Ningi baki ɗaya. So duk wanda kuma yake so ya rikodin, akwai buƙatar ya rufe layinsa don kar a riƙa kiransa ana cikin karatu. Yawwa, duk wanda zai yi ɗauka ya rage, wato ya rufe layinsa. To, taken muhadarar da za mu yi a wannan wuri ita ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Gaskiya ne.
Kuma a rayuwa ba wani abu wanda yake da mahimmanci da Allah ya halicce ka dan shi, ya ce wa ma khalaqatul jinna, Malam Rabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce,
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ahsanta, shukran, barakallahu fik, ma Rabi'u Masussuka. So, na farko, kowane ɗan adam an halicce shi ba a bashi shawara sadda aka halicce shi ba. Ya dai gan shi duniya yana rayuwa. To Allah da ya halitta ka sai ce to ga dalilin halittai, asalin dalilin da yasa aka yi ka, dalilin ka zo ka yi bauta ne. To tun da an halicce ka dan bauta, duk wani abu da za ka yi duniya, to bautan nan tafi komi mahimmanci domin dan ita aka yi ka. Duk abin da za ka nema duniya, to ka neme shi don ka samu dama da za ka bauta wa Allah. Akwai abubuwa na rayuwa tun da ba a zuwa lahira sai an biyo ta duniya. E, wajibi ne ana neman duniya, amma ka nemi duniyan don taimaka amfani, ka nemi lahira. Shi yasa muminai na ƙwarai suke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dan haka kenan wajibi ne duk wanda aka halice shi ya zo duniya ya sani bauta ta hi komi mahimmanci a wurinsa, domin don shi aka yi ta. Don kai, don ita bautai aka yi ka, shine ma'anar wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To don haka abinda muka zo mu karanta a wannan wuri shine zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kenan ita kanta bautai bai yiwa a yi ta sai in an samu zaman lafiya. Duk abin da ka sani na rayuwa ba za ka ji daɗin yinsa ba sai in kana zaune lafiya za ka yi shi. Mu ɗauka kana neman mulki. Shin ba a zaune lafiya za ka ji daɗin gudanar da mulki? Talakawa ma suna yin bore, ya zama mai mulkin ma sai dai ya tsere ya basu. Ya ishe ku aya, akwai ƙasashen duniya waɗanda talakawan suka yi bore suka kashe masu mulkinsu. Da haka kenan zaman lafiya ya fi zama mi? Ya fi zama ɗan sarki, hamma ya fi zama shi sarkin kanshi. Amma taken na Hausawa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kenan sai ya zama kai kuɗi kake nema, shin bayan ka nemo ina za ka iya zaunawa ka ci kuɗin da ka tara in ba a zaune lafiya? To na hannunka in ka ƙarar da su, in za ka je nemo wasu sai ana zaune lafiya za ka nemo. Sai ya zama kai Karatun addinin ma kake so ka yi, so kake ka zanna ka haddace Alƙur'ani, so kake ka je ka nemi fassara. Ba a zaune lafiya, shi kan shi malamin ina ne hilin da za ku zauna kai da shi ka ɗauki karatun? Dole sai in ana mi, sai in ana zaune lafiya. To ina so in jawo hankalin muminan duniya su san darajar zaman lafiya da mahimmancin zaman lafiya. Kuma in muka ce zaman lafiya, za mu ɗauko karatun yanzu cikin Ƙur'ani. Ba yana ma magana tsakaninka da hukuma kaɗai ba, yana ma magana tsakaninka da hukuma da malamai da masu kuɗi da talakawa, 'yan uwanka da danginka da maƙwabtanka, duka ku zauna lafiya da su yadda Ƙur'ani ya karantar da mu. Kuma duk wanda ya sake ya ƙi zama lafiya, to ba wancan wanda ka tada ma hankali abin zai shafa kaɗai ba, har kai da ka hana a zauna lafiya, kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Ku tuna ɓarayi sun hana mutane su zauna lafiya, kullum fashi suke, su ma kuma ba su zanne lafiya, kullum hukuma neman su take. Don haka kenan idan kai zaman lafiya, tashin harko ka taimaki kanka, sannan kuma duk wanda zai mu'amala da kai shi ma ka taimake shi. Idan kuma ka ƙi zaman lafiya, tashin harko ka cutar da kanka, kuma duk wanda za ka yi mu'amala da shi, shi ma ka cutar da shi. Kuma duk abin da kake so ka yi na rashin zaman lafiya, kai ma ba ka so a yi ma. A batta so kake kai sata, kai kana so a yi ma sata? So kake ka je kai ƙarya ka cuci wani, kai kana so a yi ma ƙarya a cuce ka? A batta so kake ka je kai ta'addanci, kai kana so a yi ma ta'addanci? Duk abin da ka san za ka yi mara kyau, ba ka so a yi maka shi. To tunda har ba ka so a yi ma, kai kuma menene dalilin da zai sa ka yi wa wani?
Hana wani hana kai.
Hana wani hana kai. Saboda haka zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk lokacin da za ka musguna ma wani, ka ɓata ma wani rai, hatta in kana so ka ɓata mashi rai, to tashin farko kai ma sai ka ɓata rai tukun don ran shi ya ɓaci. Ina so ka zo kana min faɗa kana dariya, kaga in raina zai ɓaci. Ashe tashin farko ɓacin rai sai ya hito daga wurin ka tukunna, sannan dan ka samu damar ran wancan ya ɓaci. To duk abun da ka san zaka yi na cutarwa tukun daga wurin ka zai fara fitowa, sai ya fara cutar da kai. Da haka kenan zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
ya fi zama
Saboda haka sai Allah ya gaya mana wa abudullaha.
Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
Allah mai girma da ɗaukaka sai ya gaya maku tashin farko za a cire shi ɓangaren bauta. Duk wani da ka sani ba a bauta mashi, Allah kawai ake bautata mawa. To sai ya fidda kansa a nan ya ce wa abudullaha, ku bautawa Allah. Duk abun da ya zama na bauta ne, to nan kuma janibin Allah ne. Iyaye Allah ya gaya masu su kuma ga nasu matsayin, wa bil walidaini ihsanan, su kuma uwa da uba a kyautata masu. Ashe tashin farko ɗan adam lambar farko shine ya fara kyautatawa iyayensa. Ba ƙaramar lalacewa ba ce a ce ka haifi ‘ya'ya, ‘ya'ya girɗa girɗan ƙatti, amma kai kuma su bakka cikin wahala ba su taimakonka. Ya nuna su ‘ya'yan ba sa neman albarka. Duk mutumin da yake so a taimake shi, shi ma ko bayan ƙarfinsa ya ƙare, to ka yi amfani da ƙarfinka ka taimaki iyayenka. Saboda haka in sama ake zuwa a katso ta hanyar halak, je ka sama ka katso ka taimaki iyayenka. Ba daidai ba ne ya zama ga ku inuwa kwankwance, amma kuma ga iyayenku can suna wahala. Sun yi wahala da ku kuna ƙanana, kun girma ƙarfinku ya kawo, amma kuma kun gaza taimakonsu. To kuna bari sai an je lahira kuke tsammani akwai wanda zai taimaki wani?
Babu.
Ranar kiyama, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhil lillah. Da aka ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, wani rai bai iya amfanawa kowa, wal amru yawma izin lillah. Ran nan a yi ko a bari hannun Allah yake. Don haka duk wanda ya ce zai taimake ka, ce baka tunna, amma in an je lahira bai iya baka.
Baya yi.
Ashe tashin farko da iyayenka suka haife ka, sun haife ka lokacin da baka iya amfanin komai, ba mai son ka sai su, so na haƙiƙa na dole. Huwa alamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun Fi butuni ummahatikum. Allah ya halicce ku tun kuna ‘yan tayi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ashe Allah ya yi ku a lokacin da uwayenku su suke taimakon ku, komi sai dai su ‘yan maku cikin nasu. Ka zo duniya baka da hankali, su za su riƙa maka huɗuba da nasiha cikin hankalinsu suke iba suna ‘yan ma su ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Ka zo maciyaci, hatta kuɗin aski sai da aka haɗu dangin uwa da uba aka ba da. Kenan a cikin arzikinsu suke ciyar da kai, su shayar da kai, su yi maka sutura. Ana nan har suka sanya ka wata hanya ta ilimi da zai amfane ka. Kuma a daidai lokacin duk magana da ka ɗauko su za a zo a yi magana. Idan ka mari ɗan wani, kai za a masallama. Duk abun da kayo, kai za a zo a sallama a yi maka shaidi. To ran nan sai ya zama da ƙarhin shi ya yi amfani ya nemo maka abin rufin asiri, da lafiyar shi ya yi amfani ya nemo maka abin rufin asiri, da kuɗin shi ya yi amfani ya tallafi rayuwarka ka girma. Ran nan bayan ka girma, amma kuma sai ka bar shi yana wahala, kana da damar da zaka je ka neme ka taimake shi. Ɗaya daga cikin lalacewa kenan shine Allah ce wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata masu. To tashin farko mumine mutanen Allah muna kiran ku, duk wanda ya san yana da iyaye, wani Allah ya masa arzikin yana da uwa yana da uba, wani kuma Allah ya raba shi da ɗaya ya ba ɗaya, wani kuma sai da iyayen suka rasu ya zama mai wadata, sai dai ya zanna ya fashe da kuka. Duk wanda zai ba, ba uwar shi ba ne, ba uban shi ba ne. To amma kai yanzu kila Allah ya ma rufin asiri, kila kana da lamba ɗaya, kila uwa na nan ko kuma uba Allah ya rage maka shi, wallahi hanyar shiga aljanna aka baka. Saboda uwa da uba su ne waɗanda har abada ba a canza su, sun zo da kai duniya, ta salar su ka zo duniya. Kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ɗawainiyar su farko dama wasu suka fare ma duk abin da za ka yi ramako ne, domin an ce ku an fusa kuma ahalikum naran, su suka fare maka.
Haka ne.
To abin da ake so ka yi musu shine ka yi lunkin balunki. To akwai abin da zai iya faruwa, ta yi ka fahimci da'awar Qur'ani, ka gane da'awar Qur'ani gaba da baya, amma kuma an samu jarabta iyayenka ba su gane ba. Bayan ba su gane ba ma faɗa suke yi da kai. To a tafiyar Qur'ani Allah gaya maka ye ka yi masu adalci, ka kyautata masu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ya ce fala tuṭi'huma, amma kuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan. Allah ce ɓangaren kyautatayya na duniya, ko da mahaihinka bai sallah, ga Annabi Ibrahim babansa bai sallah, amma ya ci gaba da lallamin shi, shi kuma uban na gaya mashi bakan magana, yana cewa la arjuman naka, jajjefe ka zan yi. Shi kuma yana ce mashi salamun alaika, zaman lafiya tsakanina da kai. Kenan a nan mahaifinka ko baya sallah, kyautatawa ta rayuwa, ɗinki yi masa, abinci yi masa, duk abun da ake na taimako yi. Amma kuma idan ka zo za ka yi sallah ya hana, nan kuma ba hurumin shi ba ne, kewaye ka ɓoye kai abunka. Kana cikin sallah sai ga da ice kuma raka'a farko kai, me shawara?
Gudu.
Kakka ce ai na riga na kabbara sallah kwan. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Kakka sake ka tsaya ka ce Allah na gani, yana gani za a buge ka. Da ya ce la ta'lamu da shay'an, ba ku san komai ba, ai ya gaya muku abubuwan da ya sa muku kuma dan ku yi amfani da su. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara.
wal absara Wal afida.
To da idon ka tunda ya baka ido dan kai amfani da shi, sai ka leka ka ga gora. Abin da nake ka ƙara gaba. In kana sallah ko kunama ka gani, yi baya, ɗauko takalmi ko wani abu, ko da ka a farko kai kashe ta, sannan sai ka zo kai sallah. Domin ana neman natsuwa, allazina amanu wa tadma innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadma innul qulub. Ga ya man ga kunama ko sai da zaka natsu.
Babu.
Da haka kenan uwa da uba Allah ya ce uwa da uban nan ku kyautata musu domin ta hanyar su kuka zo duniya, ko suna sallah ko ba sa sallah. Shine la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Waja'ala lakum sam'a, Allah ya sanya maku ji, wal absara, ya sanya maku gani, wal afidata, ga zuciya, ya ce la'allakum tashkurun, dan ku gode masa ne. Da ya ce waja'ala lakum sam'a, as-sam'a ji, ji yana da bambanci da kunne. Kunne sunansa al'uzunu, shi kuma ji fa Shine as-sam.
Sam'a.
Wal absara shine gani, yana da bambanci da al'ainu. Al'ainu shine mi?
Ido.
Idon. Shi kuma ido shine, shi kuma ganin shine mi?
Al-absar.
Al-absar. Al-af'idata sai tunani, yana da bambanci da al-qalb. Al-qalbu shine mi?
Zuciya.
Zuciya. Al-af'idata shi kuma tunanin. To wannan yana nuna maka sadda ka zo duniya, ka zo da al'uzunu, kunnen ka zo da shi, amma bai fara mi ba?
Bai fara ji ba.
Bai fara ji ba. Domin ga ka zaune sadda ka zo duniya, in za a kira sunanka baka ansawa. Duk wata shawara za a iya zannawa a yi gaban ka an san baka ji. In ka girma ka fara wayo da za a ce ku ta waje. Amma jariri za ka yi shawara ga jariri kwance, ina ruwanka da shi?
Dona babu.
Asam kenan. Lokacin ga kunnen amma ba a sa jin ba. Kuma jin daban, kunnen daban. Leƙa ƙofar kunnen kurma, za ka ganta ga ƙofar ga babu ba, jin ne Allah ya anshi. Kuma akwai wani sinadari yana can ciki in ka leƙa, wanda in zaka sa tsinke kana taɓo shi zaka yi haka. Ajiya Allah ce, shi yasa ya ɗauko wani danƙo danƙo ya sa cikin kunnen, wanda wannan shi ke tace ma duk wata ƙura da za ta zo, sai danƙon nan ya tsare. Duk tsafta ka in ka ƙwaƙwalo kunnen ka sai ka ga datti. To kakka ce sai ka ƙwaƙwale shi duka, security ne Allah ya sa maka.
Sosai.
Yana daga cikin ni'imomin Allah wanda ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku zanna ku kama kididdige ni'imar Allah ba ku iyawa. Ga kunnen da aka yi shi, maimakon a yi shi zalla nama irin na tunkiya, kana tafiya iska na ɗaga shi, sai Allah ya ma shi a matsayin roba, in ka kwanta bacci ya daɗe ya makale, kana miƙewa kuma ya dawo yadda yake. Nawa ka biya aka yi maka wannan aiki? To wanda ya yi kan nan ne ya ce dan bauta. Ba za ka gane amfanin abin ba sai radda ka rasa ido ka ce bari ka yawon likitoci.
Wai.
Duk ƙaryar duniya sai amma.
Babu.
Amma in ka sake wannan ruwan makuri na cikin ido ya tsiyaye, to Allah da ya yi shi bai koya ma kowa yadda ake ruwan ba. Amma ga man fetur an yi na jirgin sama, na mota, an yi yadda za a yi komai na rayuwa. Amma wannan ruwan na ido da Allah ya halitta duk duniya bai koya ma kowa ba. Shi yasa Amerika da Ingila duk akwai makahi ba su gani. Lalurar ta gagari duniya don Allah bai koya wa kowa ba. Ya al'umma, ga mu Allah ya mana idanuwan nan tulu-tulu muna ta yawo da su. An ce ka zo ka karanta Qur'anin da Allah ya aiko, ka san dokokin ciki, abin ya ma wuya. Baka san darajar gani ba sai ka tadda mara shi. Da za a tadda makaho yana da miliyan 1, duk duniya banda miliyan ɗin nan bai da ko naira, amma kuma bai gani. A ce makaho ga ido ko shakka babu, kana ba da miliyan su darau za su tashi.
Ai 100 zai ba da.
In yana da su zai ba da.
Ai sun yi kaɗan ma haram. Ai sun yi kaɗan.
To kai kuma yanzu ga shi ga idanuwan nan an baka. Kuma Allah da ya baka jin nan da kunne da gani ya ce dan bauta ne, ga kuma littafin bautai. Ga masu koyarwa kuma kyauta ma in ka je ka tambaya za a koya maka. Don haka duk wanda ke da rayuwa ba abun tausayi ba ne, wanda ya mutu shine abun tausayi. Don wanda ya mutu bai da ikon dawowa ya gyara aiki. Mu kuma yanzu ga mu muna rayuwar nan. Don haka al'umma mu yi amfani da wannan lokacin, mu yi abun da zai amfane mu. Ko a duniyance ana neman abun da zai amfana ne a yau, gobe amfanin ya zo, ba wai dole yau za ka yi abu ya amfane ka yau ba. Dukkan masu waya su kulle su yi haƙuri, wani ɗan lokaci ne a kulle waya, a yi haƙuri mu gama. Magana shi ne wanda ke so ya noma, tunda muna ƙauye bari mu misali da noma. Ina fata an gane. Yanzu idan kana so kaka ta yi ma kyau, Shin radda ka tahi shifka ran nan kake wa girbi?
Baya yiwa.
Kila sai ka yi sawu 20 ko 30 baka taba dawowa da karuwa ba.
Ba su girguwa. Ba su girguwa.
Za ka yi ta zuwa. Na farko in za ka je kuma akwai bukatu kahin ka tafi, dole sai ka ci, ka sha, ka ban ma iyali, sannan ka ce gone. Kuma ba wanda ya taba tafiya gona bai te da abinci kuma ya dawo da ƙoshi. Sadda za ka dawo ma kana dawowa gona neman ci za ka yi. To sai ka ci gaba da wannan yawon sama da wata ɗaya, wata biyu, kana neman baka fara samo komi a gonai ba. Shin amma in dai kana son kaka ta yi ma kyau, ya zama dole ka dage a damanan nan, baka gabas baka yamma, neman taki, noma, cira haki, gewaya da she waye. In kaka ta kuma sai a ga kana murmushi kana dariya.
Haka ne.
To Allah ya koya ma neman lahira ne. In kana so lahira ka yi dariya, to nan za ka zo duniya kai ne sallah, kai ne azumi, kai ne kyautata ma iyaye, zakka, duk abubuwa na alkhairi kai ta yi. Dalili saboda ranar girbin tana tahi.
Haka ne.
Ina fata an gane. Duk abun da kake so ka nema, in dai kaga alkhairi ne da yake na duniya ne, kowanne ka sani kuma ka yadda, kuma kana bin shi a hankali don ka samu. Neman aure ma yau zaka ga budurwa ka ce a kira liman ya daura aure. Duk yadda kuke cewa wani bai da kirki bai da mutunci, bari ya fara neman aure. Nan zaka ga kirki da sanin ya kamata da mutunta gidan surukan. Don Allah dan me yake yin wannan abun? Dan Allah ya rubuta mai lada tsakani da Allah. Idan ya gama wannan suka ce to wannan yarinya ba za mu baka ba, amma abin da kai Allah saka ma da alkhairi. Allah ya rubuta lada. Wannan magana za ta yi mai daɗi. To ashe dalilin kana son ɗaya sai kai mi? Sai ka dage. To tun da rayuwarka ma kana so ta yi ma amfani lahira ka samu rahama, wallahi wannan shine filin dagai. Wannan da muka gamu ciki filin daga ne. Kaka ɗauki wannan hili duniya kawai wai a ci tuwo a ihu, a ta daɗo da diro. Da haka ‘yan uwa ina jawo hankalin waɗannan ayoyin na zancen da za mu ɗauko, zaman lafiya ya fi mi? Ya fi zama ɗan sarki. Ina so in ɗauko mana ne tun daga kan iyaye zuwa kan makwabta zuwa ga sarakunan mu da gare mu. Duk inda ka tadda hukuma yi mata biyayya, ba ita kaimawa ba, Allah kaimawa, don ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Kuma mun yi imani hukuma ba ta faɗa da addini.
Kwata-kwata.
Don mi? Baka taɓa zuwa ka kabbara sallah aka ce baka yi ba. An taɓa haka nan? Ka ɗauko Ƙur'ani za ka yi takara aka ce kun. An taɓa?
Babu.
To mu duk inda za mu yi wa'azi ma, 'yan sanda jami'an tsaro suke zuwa su tsaya filin wa'azin su sa ido don a yi lafiya a tashi lafiya. Don haka ina jawo hankalinku duk inda kuke, ku yi kyakkyawan mu'amala da hukumarku. Idan ka zo za ka yi wa'azi, mai unguwa wannan in ya ce ka a yi, to ka yarda ka a yi. Yi ƙoƙari je ka wurin dagaci yi masa bayani, yi bayanin manufa, je ka wurin hakimi, yadda kake, yadda 'yan ƙasa kowa ke mutum, kai ma mutum ne ɗan ƙasa. Ba a faɗa da addini a Najeriya, ni na yi imani da haka, sai dai idan kana da ƙaramcin ladabi da biyayya da sanin ya kamata. Ita hukuma ta kowa ce, sai wanda ya riga zuwa wurinta. Shikenan sai aka je aka ce ai kai ɗan ta'adda ne, ba mutumin kirki ba ne, ɗan kaza ne, kayya kayya. Sai baka je ka kare kanka ba, baka je kai bayanin kanka ba, baka je aka san kowaye ba. Su kuma suna so a zauna lafiya, an kuma yi masu ƙarya an ce kai baka so a zauna lafiya. Waye abokin gaba a wurin su? Kai ne, saboda ai an je an yi bayani baka kare kai ba. To addinin musulunci yana da buƙatar biyayya da zaman lafiya da kowa, shine abin da za mu karanta muku a yau. Allah ce wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata masu. To sai kyautatawa gaba, wa bizil qurba.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Da kyau.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Ahsanta, shukran. Allah ya ce bayan kyautatawa uwa da uba, wa bizil qurba, sai makusanta, dangin uwa da na uba su ne lamba farko. Ka kyautata musu, ka jawo su a jika, ka riƙa nuna iyayenka ne, su suka haihe ka. Duk shawarar da za ku yi, ku yi ka shawara tare da su, kakka maida su ba kowa ba. Ba mamaki Allah ya wadata ka, ka shiga birni, ka yi katon gida, ka yi komai, danginka su kuma suna zanne ƙauye a gari, kuma ka canza abokai 'yan ƙarya da barazana da manyan motoci, manyan riguna, jiki saboda ashe baka taimaki danginka ba.
Subhanallah.
Su zo biki, wani ƙanan uwarka ne baka so ka nuna shi cikin jama'a saboda kaushin da ke ƙawar shi. Sai dai ka nemi wani zaure ka sa suka ce su suka ko zan nana kawo masa tuwo. A ce a sa masu tuwo. To shine nan Allah yake gaya maka, jawo su a jika, duk duniya baka da wanda ya yi su, da iyaye ake ado. Duk wani da ka sani gari sai da suka haiho ka, suka rene ka, ya game da kai, ya san amfaninka, sannan ya anshe ka. Kina akwai buƙatar ka tallabo su yadda suka tallabe ka ɗin nan. Duk wata shawara ka yi da su. Kila kawun nan bai san ma harkokin rayuwa na duniya na wayewa ba, ta kama za ka yi wani ciniki, wani abu ne babban kuɗi, shi kuma abin da ya sani jaki da sauran abubuwa. Sai ka kira shi ka ce, to baba, wata tirela ce an sallama man ita miliyan 50, ya ka gani? Shi kuma bai san ka komi ba. To mai dashi mutum, saboda duk da aka ce turo manya su za a nemo. Kuma da za ka je Abuja can kake karya da ita, in aka ce kai shege ne baka da uba, to gidan ubanka ko hegi ne nan za a zo a gwada. Duk manyan mutanen da kake da su, in dai aka yi ma gorin uba, ba za su yi ma amfani ba.
Ba su.
Ubanka ko ya yake ran nan shine zai ma maganin wannan abu. Kuma duk matsayin da ka kai duniya ko kai waye, musamman nan inda musulunci ya ƙarfi, ka yi matsayi, kila karan siyasa ne, ka hau diram kana bayani, sai a tabbatar wani ya miƙe ce wallahi tallahi bai da uba, in kuma ya isa ya kawo shi. Duk wurin kowa ce gaskiya kamar taɓa ganin shi ba.
Subhanallah.
Duk sauran duk barazanar da kai ranar tana da amfani. To ashe waɗannan da suka yi sallar zuwa ka duniya, Allah yana gaya maka kamo su. Shine wa bizil qurba, sai aka ce wal yatama, haka kuma marayu. Daɗi irin na iyaye, sai aka samu wani shi kuma gaya da iyayen, amma iyayen shi sun mutu, ya tashi bai da uwa bai da uba. Musamman in ana maganar maraici, ana maganar rashin uba shine babban maraici, shi ma rashin uwa maraici ne. To wani za a iya samu ma duka babu. Allah ce to ku sauran al'umma ku mai da waɗannan ‘ya'ya, ku taimake su, su ma a kamo su su zama mutane. Kuma wannan abun taimakon kai ne. Idan kuka ƙi taimakon su, suka tashi suka zama ‘yan daba, to ku da kuka tara abun duniya don ku ji daɗi, su wannan ɗin za su hana ku jin daɗi, sun zama muku ba ma ba mai. Don sai za ka Abuja su kama ka su ɓoye, su buga waya su ce sai an kawo kaza ko su kashe ka. Don ba a tattale su suka zama mutane ba. Don haka a kyautatawa marayu shine wani ya tama, sai wani masakin talakawa a kama su a taimake su. Kuna da gudunmuwar da za ku ba da ku al'umma, ita ma kuma gwamnati tana da gudunmuwar da za ta ba da a wanzar da sana'o'i waɗanda ba su da aikin yi su samu. Sai Allah ce to wal jari zil qurba, sai kuma makwabci wanda dama kuna da alaka ta jini da shi. Makwabci ne amma kuma dama ɗan uwanka ne, sai Allah ce to akwai taimakawa ta musamman tsakanin kai da shi. Wal jari junubi, sai makwabci kuma a janabi wanda makwabcinka ne, ba ku da alaka ta jini kwata-kwata, amma ga makwabcinka ne. Qur'ani ce to shi ma yana da wata kyautatawa ta musamman, domin abokin mu'amala ne, abokin tare ne, duk wani abu da zai faru shine farkon da zai fara taimakonka.
Dan kila kana da wani dan uwa kila Katsina yake, shi kuma wannan makwabcinka ne, ciyan ciki da daddare ya buge ka, ana so a kai ka asibiti. Na Katsina za a buga mawaya ta so ya taho nan Ningi ko makwabci? To shi ne Allah ce shi ma bayan dangi to makwabci yana da muhimmanci. Sannan wasahibi bil jambi, da kuma aboki shi ma wanda ba ku da alaka da shi ta jini amma abokinka ne, shi ma Allah ya ce ku taimake shi. Kuma makwabtaka da Allah ya magana, akwai makwabci na gida, akwai makwabci na gona, akwai makwabci na mota. Zama kuka yi kawai daga nan za ku je Kano kai da shi, ga ya kusa da kai, ka gwada kai mutumin kirki ne a zamantakewan nan da kai da shi. Daga nan har asafka kila ba mamaki bacci ya kama shi, baka san me dalili ba, kawai sai dai kaga yana gingide yana faɗo maka. Kuma daga nan ne zuwa Kano wani zai ce kai malam da Allah ina wannan bai da amfani. To shine nan Allah ya jawo hankalinka, wannan makwabtaka da kuka yi da shi, makwabci ne na shago, makwabci ne na gona, makwabci ne na gida, kowace irin makwabtaka ce Allah ce ku taimake su, ku yi zaman lafiya da su. Akwai makwabtaka ta addini. Me makwabtaka ta addini tsakaninmu da Kiristoci? Kiristoci in aka ɗauko tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, duk waɗannan annabawan sun yarda da su. Ina ne suka samu matsala? Annabi Muhammad shine ba su yarda da shi ba. To muna da makwabtaka ta addini, sun yarda akwai Allah, sun yarda za a mutu, sun yarda za a tashi, sun yarda za a hisabi. Ba ɗaya ba ne da pagan. Pagan wanda bai da addini kwata-kwata suna da bambanci. To tunda suna da addini Allah ya kira su, makwabtaka ce nan tsakanin ku ta addini, ku kyautatawa tsakanin su da kyakkyawan mu'amala yadda za su sha'awa addinin musulunci su shiga. Sai aka ce wabni sabili, sai kuma matafiya, hanya ta kama mutum yana cikin tafiya sai guzurinsa ya yanke, yana neman agaji. Wani kuma a'a ba guzurin shi ne yanke ba, ya safka gari ƙauye inda babu, ku taimake shi. Ga irin kuma inda halin ƙasa take ciki yanzu, baƙuntan ma ta zama masifa, saboda baka san wa za ka sauke ba. Saboda wani kila ya safke wani an zaci na kirki ne, ya yi zalunci. Saboda haka dole ya zama kuna da tsari. Idan akwai tsari za a iya ɗaukar mutum a kai shi ga hukuma, in ya sauka shi ma hukuma zai tunkara, in bai sani ba a nuna masa. Saboda idan ka saukar da wanda baka da wata masaniya game da shi, in ya tafka abun tsiya kai ne farkon da za a kamo. To amma tun da akwai tsarin Allah ce a taimake su, to wajibi ga al'umma wannan taimako su yi shi, ko ta hanyar hukumance ne. Ya ce to inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakura. Sai ya gaya maka a wani wuri, ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Can da Allah ya gaya maka inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, Allah yana horo da adalci da kuma kyautatawa. Suwaye aka yi wa magana adalci? Duk wanda yake sama da kai wajibi ya yi maka adalci, kai kuma kai mashi kyautatawa. Kenan akwai alaƙa tsakanin zamantakewa mu da ta hukuma. Ku talakawa wajibi ku yi biyayya ga hukuma, ita kuma hukuma ya zama dole ne ta taimaki talakawanta. Ba a yin karfa-karfa a ce da tsinin tsiya za a tankwara mutum sai ya yi yadda ake so, amma ana bi ta hanyar kyautatawa da zamantakewa. Ya yi ka yi duk abin da kake so tsakanin kai da wannan mutumin dalilin kyautatawa. Lura, yanzu ana cikin karatun nan, inda mutum zai diba kudu sai ga kura ta bullo, da kura da sa wani girma?
Sa.
To dalilin kyautatawa sai ka ga mutum ɗaya ya tasa sanu 10 ko 20 ko 30 yana tafiya da su. Kuma ranar da aka waro rikitacce ɗaya aka kai shi kasuwa da niyyar saidawa, duk kare sai ta da mata hankali. Amma shi kuma dalilin shi ke ciyar da su, ya shayar da su, sun fahimci juna. Saboda haka ita ma hukuma in ta yi adalci ta kyautata, za ka ji al'umma suna ƙaunarta suna son ta.
Kuma talakawa ku zama mutanen kirki tsakanin ku, sai Allah ya kawo maku hukumar da za ta taimake ku. Matukar zukatanmu ba su gyaru tsakaninmu ba, mu'amala mu ba ta da kyau, ana jin haushin juna, kowa zuciya iya wuya, to za mu riƙa rayuwa ne mummuna, don Allah ba zai kawo mana hukumar da za ta tausaya mana ba, saboda ba mu tausaya wa kanmu ba. Kuma Allah ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsani. Duk wanda yake kyakkyawa to kyakkyawa zai samu. Eh, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Mutum zaka ga yana da bakin ya zagi ciyaman, ya zagi gwamna, ya zagi shugaban ƙasa, amma idan ka je wurin shi wurin dillanci, a dillancin zai cuce ka. In gishiri yake sai da wannan zai tashi cutai. Saboda haka lahiyayyen azzalumi ne na gaske, amma dama ke bai samu ba, ga iya damar shi nan wurin sai da gishiri. Kuma idan kaya yake saidawa, kalar rigar ka kalar farashinka. Idan ka zo ya matsatsai abun zai saida maka shi daidai yanayinka. Kuma abun nan da yake saidawa ₦10,000, idan ka zo da kafceciyar riga da katuwar mota sai ya ce maka Alhaji 25,000 ake sai da shi, amma dai ka ba da 20. Shi kuma wannan girma da aka yi mashi sai ɗauka ya ba da, bai damu ba. Kenan akwai buƙatar mu ma tsakaninmu ya ka junanmu. Wannan cutar da kai, shi wancan damar da ya samu kenan yayi babbar cuta, kai kuma ka samu damar karama kayi. Saboda haka yanda ya te wuta, kai ma haka zaka wuta.
Gaskiya ne.
Da haka shi yasa Allah ya gaya mana inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. Kuma mu'mine duk inda ake wani hayaniya ko tashi hankali, kar ku taɓa sakan ku ciki, domin musulunci bai gaya muku haka ba. Ba mamaki ka da ana wasu harkokin siyasa, sai wani wanda ake zaton zai ci bai ci ba, sai gari a taso a zo ana kone-kone. Wannan hauka kenan, kakka sake ka shiga cikin wannan. Tambayar farko, sai ka ji ana kona sakatariya ko ana sa wuta kan ana ɗora taya ana ƙonawa. Shin dalilin haka sai a ce to a bari a ba wanda kake so? To duk abin da ka je ka ƙona kuma da niyyar wannan bacin rai, shi ciyaman da ka je ka ƙona wannan abu, gonarsu ta gado zai sai da zai gyara wurin, koko kuɗin wannan local government ɗin tako zai iba? To bai da bambanci wanda ka tattara kayanka ka ƙona, domin wannan abun da ka ƙona kuɗin local government ɗin naku su za a ɗauko kuma a zo a gyara abun. Ba mamaki ka ce mani ko ka bar su sace su zai yi, to na yadda a bar ta sace su zai yi. Da kuma ka je ka ƙona abun ya zama biyu, a ebo na gyara kuma a ebi na sata. Da ka bari baka ƙona ba, da su zai sata waɗannan, ba zai ɗebi na gyara ba. Da haka akwai buƙatar mu san kanmu, mu san ciwon kanmu. Akwai hanya yanzu na isar da saƙo da isar da ƙorafi, ba sai an yi hauka ba. Kuma kai mumini mai san Qur'ani, kila wani dama yana jin haushinka, bai da hanyar da zai ci ma mutunci, ran nan sai ya ganka da siyasa kana zage-zage. Dama ɗan iskan gari ne ga bota tai. Saboda haka duk hudar da za a yi a yi ta da ku. Za ku je siyasa, kuna da wanda kuke so ku zaɓa, ku je ku jewa ku zaɓi wanda kuke so, ku dawo gida a ci gaba da harkoki tare da ku. Duk wani inda ake damawa ta huɗa a yi da ku, ku zama wayayyu, ku yi addinin da Allah ya ce ku yi. Duk wanda zai yi addinin musulunci, addinin musulunci yana koya muku zaman lafiya. Zaman lafiya Ya fi zama ɗan sarki.
ya fi zama ɗan sarki.
Kuma ka sani, bari kai wani ilimi yau. Kamar yadda na ce, idan ana wa'azi, idan mai unguwa ya zo ya ce wannan wa'azi ya hana ku hannu, amma ya sunan abun? Ja da baya.
Ba tsoro.
Ba tsoro ba. Ja da baya da tsoro ne, da ɗan Aliyu bai dawo ba. Muna ma sanar maku karatu, kun san da akwai karatun da za a yi gadewa jihar Jigawa, ya zama ba a samu yin shi ba sai muka ja da baya. To ya dawo rana ya to Asabar za a yi shi. An rubuta komai, hukuma ta sa hannu, kwamishina da kowa, duk mai ruwa da tsaki ya sa hannu, ya ce sun yi bincike sun gano ba mu da matsala komai, a zuwa yi karatu. Sun gane duk abun da aka faɗa da rubuce-rubucen da aka yi sharri ne. To a daidai lokacin da mun ce ba za mu bari ba sai mun yi. Don haka ɗan sanda ɗaya Yi mashi biyayya da da'a a matsayin nan da Allah ya bashi, shi daidai da duniya yake. Idan aka turo kurtun ɗan sanda sai kuka gagare shi, kuka ƙiyadda da abun da aka aiko shi, abun da ya rage sai ya je ya gaya ma DPO. DPO kuma zai turo 'yan sandan shi. Idan nan ma kuka gagara, sai ya buga state.
Sai kwamishina.
Ya gaya wa kwamishina, ya ce to abin da ke faruwa. Daga nan a turo mobile. Idan suka zo abu ya gagara, sai a gaya ma IG na ƙasa, sai a turo 'yan sanda.
IG
In kuka gagare su, sai a ce to a kira sojoji.
Na kira su.
Idan sojoji suka zo kuka gagare su, sai su buga Majalisar Ɗinkin Duniya su ce ga wani bala'i ya zo ya gagare mu. Saboda haka ka san da sani, kurtun ɗan sanda ɗaya matsayin duniya yake, ka san wannan. Kakka sake, in dai kana son zaman lafiya, ka bi doka ka zauna lafiya. Dokan Najeriya ba ta hana addini ba, mu kuma ba abin da muke so mu yi sai addini. Don haka in ka cike takarda da tsari, yanzu zuwan nan da muka yi sai da aka rubuta aka kai ma 'yan sanda. Za mu zo nan wurin wa'azin da za mu je musu suka sai da aka rubuta, kuma 'yan sandan su suka tura motoci suka kwana ran gadi akan ayi lafiya a tashi lafiya. Kai ka isa ka zo ka gaya mana hukuma na gaba da da'awar Qur'ani?
Baina.
Eh? Saboda haka taken karatunmu na can garin za ku ji shi. Ko ba ku albishir ɗin shi? Take.
Sai da
Shi ne Allah mai girma ɗaukaka ya ce to wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili. Sai ya ce wa ma malakat aymanukum. Allah ce barorinku na ƙarƙashin kuma ku masu adalci, ku taimake su. Ba mamaki wani mutum yana ƙarƙashin ka, Allah nan ya aje shi a ƙarƙashin ka, to kai fatan kullum ya riƙa samun ci gaba. Akwai wanda kana ƙarƙashin shi, amma duk da ya ji kasa fegi, to kun gama zaman lafiya kai da shi. Shi fatan shi, shi kai ɗin ka zama yaron shi, ‘'ya'yanka kuma su zama yaran ‘'ya'yan shi.
Subhanallah.
Har abada bai fatan wani ci gaba. Kuma wannan abu maka taɓa ganin raguwar dubara irin ta ba. Na farko, ana yin abun don Allah, kuma Allah a duniyance ma yakan yi sakamako irin wannan. Za a iya samun mutum al'ummomi sun zanna ƙarƙashin su. Wannan mutum duk wanda ya zanna ƙarƙashin shi zai taimake shi, ya tuntuɗa shi, ya tafi shi ma ya zama wani, har ya taimake wasu. Wannan ya taso ƙarƙashin shi, shi ma ya taimake shi, ya ƙara ɗauko wasu sabbin yara, su ma ya taimake su, ya sallame su, ya kawo wasu. Bai yiwa duka a ce lalatattu ne, Allah zai tada wasu. To na farko, ko da ba za su taimake ka komai a rayuwa ba, kayi dan Allah, Allah yana da sakamakon da zai maka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, tana juyi wannan mutumin shi kanshi wata ya samu jarabta. Idan ya lankwaso ya ƙasa, wallahi al'ummomin da ya rena su za su ce in Allah da yadda Alhaji ya yi mana, mu ma sai mun iya kan yau. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ta yiwu bayan ya rasu 'ya'yan shi su taso, waɗancan mutanen kuma sun zama wasu, za su tuno zamantakewar su da mahaifinsu, su tallafa. Amma a lokacin da Allah ya yi maka, ka nuna kai kaɗai ne, kai ne kawai, duk wanda ya zanna ƙarƙashin ka ka dankwame shi, duk ranar da ka rusuno ba wanda zai tuno da kai.
Babu.
Idan aka ganka cikin ƙaramar masifa kenan, fata ma suke su yaran naka na da ka faɗa babban masifa. Shi yasa Allah ya jawo hankalinmu yake mana nunin zaman lafiya Ya fi zama ɗan sarki.
Ya fi zama ɗan.
Dalilin akwai sallah ta isha'i, za mu dakata a nan kuma mu yi addu'a, mu sallami al'umma, mu kuma yi maku fatan alkhairi. Tahowar da kuka yi daga wurare, yadda kuka taho lafiya, Allah mai da ku lafiya. Kuma muna yi maku fatan alkhairi, kowa hudar da yake ta neman taro da kobo, muna fata Allah ya yi masa buɗi, ya ƙara bunƙasa abin da yake nema. Dalilin Ƙur'anin da kuke ba goyon baya a duk inda kuke, muna addu'a zuri'a ko Allah ya albarkace ta. Duk abun da ba ku so Allah ya maku shamaki shi. Duk abun da kuke buƙata na alkhairi Allah ya maku shi. Wannan gari na Ningi muna addu'a Allah ya ƙaro sabuwar albarka a cikinsa. Mai martaba sarkin Ningi Alhaji Yunus, muna fata Allah ya albarkaci zuri'arsa. Allah subhanahu wataala ya ƙara taimakon wannan fada. Mai girma DPO, ina masa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya taimake shi akan aikinsa.
Amin.
Allah ya yi masa IG darajar Qur'ani da muke karantawa.
Amin.
Sauran al'ummomi kowa Allah ya taimake shi a rayuwarsa. Wanda yake da wata rashin lafiya a jikinsa, Allah kai masa maganinta. Wanda yake da ƙaramin jari, Allah kai masa babba, mai babban Allah ka sa masa albarka. Wanda yake zaune gidan haya ko gona haya, muna fata Allah ya mallaka masa nasa. Duk wanda ke da wata buƙata a wurin Allah, wadda muka tuno da wadda ba mu tuno ba, Allah ya masa. Muna fata Allah shi taimake mu. Za mu ba Malam Siraja Masussuka ya yi mana addu'a.
Saka da kai.
Ta alhamdulillah, arama Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kanwa.
Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.